ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ‘Yan uwa ɗaliban ilimi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shi ne ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Umar ibn Khattab da yake nan cediyar 'yan kifi a cikin garin Kano, a wannan rana ta Laraba, wanda yau ina jin 15 ne ko? 15 ko 16 ga watan Sha'ban, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1447, wanda kuma ya dace da 4 ga watan 1 miladiya 2000, ga watan biyu, na 4 ga watan biyu miladiya 2026. Wannan haɗuwa tamu haɗuwa ce ta tattaunawa. Ni abin da zan yi bai wuce jagoranci ba. Lura da muhimmancin wannan littafi Ma'alim fi Usulid Da'wa, wanda gaskiyar lamari babu wani da'iya da zai ce ya wadatu daga gare shi. Allahumma sai dai idan matsayinsa na ilimi ya kai duk zai iya ihada da abin da yake cikin wannan littafi a cikin sauran littattafai ya karanta. Wa illa duk wanda ya amsa sunan zai kira zuwa ga addini, na tabbatar la yastagani an hadha. Saboda na farko littafi ne wanda za mu ga a muƙaddima ya faɗi wanda suka yi rubuce-rubuce akan usulud da'awa, turuqud da'awa, asalibud da'awa, duk dai abin da shafi harkar da'awa. To kowanne akwai nasa usulubi, wanda shi yayi ƙoƙarin wannan usulubi nasa ya zama duk ya haɗe sauran abubuwa da suka gabace shi, ko da bai yi jami'in ma'lumat ɗin gabaki ɗaya ba, to amma dai anasir da asalib kusan za mu ce wannan ya haɗa abubuwa insha Allah ta'ala da yawa, wanda idan mutum ya karanta shi to zai wadatar da shi daga wasu daga cikin littattafai da aka rubuta a wannan babi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, abin da ya sa muka zaɓi wannan wurinnuka guda biyu yau da gobe, lura da ni dai da nawa zuruf ɗin, kuma shi kansa limamin masallacin da yake so ya musharaka a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati ya fi samun dama irin yau da gobe da Asabar daga ainihin la'asar zuwa magariba. To lura da ta shine limamin masallaci, shugaban wannan wuri, dole mu yi la'akari da nasa zuruf ɗin. Ƙari akan haka, ba mu so mu saka ranaku da yawa da zai zama mutane har sun ƙosa abin ya zama ya yi nauyi ba. To al'adar irin wannan karatu dole ba mu da zaɓi, za mu yi ƙira'atu sard. Wanda suka halarci daurar da muka yi ta usulul tafsir ko kuma majalisar tafsir, to kusan wannan usulubi muka bi. Abinda za mu yi, alhamdulillah, tunda duk ɗaliban ilimi ne, abinda nake kaddara a wannan zama, ƙaranci za mu yi shafi 10, ƙaranci tsaka-tsakiya mu yi shafi 15, duk yadda za mu yi kada mu wuce shafi 20. Shi littafin za mu ga cewa yana ɗauke da wajen shafi 93 har da al-khatima. To na sani ba za mu iya ihaɗarsa gaba ɗaya ba a yau da ma goban, ina da wannan kyakkyawan zaton. To amma idan muka yi ƙira'atu sard, zan karanta, ‘yan uwa za su karanta, in muka yi karatu kaman ko na minti 20 ko 30, to za mu tsaya mu ba da minti 5, mutane su bibbiyo wata gaba da wani ya gaba ta fito masa sarari ba sai ya tambaya. Kun ga sai mu yi bayani akan ta.
Ni kaina lokacin da ake karatun, idan aka zo gabar da nake ganin kila bata fito ba, to in ni ne zan tsaya, in ba wanne zan dan tsayar da shi, sai ne dan yi bayani akan ta sai mu wuce. Manufar mawdu'at ɗin da shi wannan littafin ya ƙunsa ya zama muna halarto su a cikin ƙwaƙwalenmu. Kuma alhamdulillah da aka yi magana akan da'awa, kada ka hango sai wani wanda yake hawan mimbari ko wani mai majalisi tsakanin magariba da isha. Inda za ka saka waɗansu mutum ɗaya biyu ka koyar, ko yara ne, ko matasa ne, ko maza ne, ko mata ne, to sunanka da'iya, domin kana kira ne zuwa ga hanyar Allah. Babban manufanmu da wannan bita da za mu yi wa juna, mu ga mun saita tunaninmu da ƙwaƙwalenmu da ma harsunanmu ga irin yadda ya kamata isar da saƙo ya kasance. Na tabbatar gaɓoɓin da malamin ya ambata, wallahi duk wanda ya wuƙar gindi da su kuma ya karɓi waɗannan shawarwari, insha Allahu ta'ala shi kankin kansa zai amfana, sannan kuma zai amfanar da wasu. Kuma dama wannan shine babbar manufar, ka amfana kuma ya zama ainihin ka amfanar. To lura da abubuwan da na faɗa, na farko akwai ƙarancin su kwanakin da kuma ƙarancin lokacin. Muƙaddima mu ƙyale ta, mu shiga maudu'i kai tsaye, shine shafi na 9. Muƙaddima daga baya ba yi maganar ta, ba wani abun da ya zama daruri a cikin muƙaddima, amma dai su anawin din to su ne suka fi muhimmanci a wajen mu. Muƙaddima bata wuce manufa da irin abubuwa, in ma akwai waɗansu me za ka ta ƙa'idodi ko waɗansu musalahat, duk shine mutum zai ambata. To yanzu insha Allah ta'ala zan so makarantawa, wala'alla na yi ɗan shafi ɗaya ko biyu ko uku, to daga nan kuma abin zai zamo bitanawub tsakaninmu insha Allah ta'ala. Kamar yadda na faɗa, idan muka ɗan yi karatun za mu tsaya a dudduba duk wata gaba da take buƙatar taudihi, to insha Allah sai na yi. Kuma alhamdulillah na yi murna, duk limamai ne tare da ni, limamai ne hafaza du'at, to kaga ba mu da wata matsala insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Yace al-asl al-awwal at-tauhid al-khalis wal i'tiqad as-sahih. Anan za mu ga cewa usul ne ya ambata ɗaya bayan ɗaya, kowane ginshiki a matsayin ka na da'iya kana da buƙatar sa ka san shi gwargwadon iko, ko da baka yi wani zurfi mai yawa ba, amma dai kana da wasu mabadai a cikin shi wannan ginshiki da ainihin za a yi bayani a kansa. Yace inna tauhidallahi ta'ala wa ifradahu bil ibada huwa ghayatu khalqil alamin wa huwa aslu da'wati rusul ajma'in wa huwa awwalu ma yukhatabu bihi an-nasu min umuri ad-din wa huwa sababu al-ismati fi ad-dunya wan najati fil akhirah wa huwa shartu li sihhati sa'iri at-ta'ati wa qabuliha. Wannan ai wadih, ba shi da buƙatar wani abu wannan. Sai ce amma annahu ghayatu khalqil alamin faliqawlihi ta'ala wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kaga wannan gabar ko wannan ayar za ta nuna mana kashi da rashin fahimtar wasu ma daga cikin musulmi a yau. Duk lokacin da kake maganar addini sai ka wani musulmi ya buɗe baki ya ce kun kanan naɗe mutane da maganar addini, addini, kun hana mutane ci gaba. Wannan kalma tana da hatsari. Saboda me Allah ya halice mu? Domin addini, domin bauta masa. Duk wani abu sunan sariba kafa a rayuwa, don addinin Allah ya yi mu. To wani kawai abin da yake so ya gan mu a rayuwa irin ta Turai da America ko ba addini. Saboda haka yana ga idan aka yaka an ci riba, wannan kuma ba shi ne Allah ya yi mu saboda shi ba. To shi ne abin da malam ɗin ya faɗa. Kun ga ai da ya zana mana, in kuka duba gaɓoɓin na farko yake ce mana inna tauhid Allah ta'ala wa ifradu bil ibada huwa ghayatu khalqil alamin, ɗaya kenan. Wa huwa aslu da'wati rusul ajma'in, biyu. Wa huwa awwalu ma yukhatab bihi an-nas min umuri din, uku. Wa huwa sababu al-ismati fi dunya wan najati fil akhirah, huɗu. Wa huwa shartu li sihhati sa'ir ta'at wa qabuliha. To wannan abubuwan da ya faɗa kowanne zai kawo dalili akan haka. Ina fata an gane.
To shine sai ya ɗauko gaba farko, ya ce amma annahu ghayatu khalqil alamin, kasancewa tauhidi abin da ya nuna shine dalilin ma da Allah ya halicci duniya gabaki ɗaya. Fali qaulihi ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kaga ashe wannan shine gaya. To sai ce wa amma annahu da'watur rusuli ajma'in, fali qaulihi ta'ala wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wa qala subhana wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ubudu Allaha wajtanibu at-taghut. Sai ce fattauhidu haqqullahi alal abid. Saboda haka kenan tauhidi shine haƙƙin Allah subhanahu wataala akan bayi. Mun faɗi gaba biyu ko daga cikin abin da ya zano. Sai ce wa amma annahu awwalu ma yukhatabu bihi an-nas min umuri din, faliqawlihi ta'ala qul ya ahli kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. ولقوله صلى الله عليه وسلم لمعاذ رضي الله عنه حين أرسله إلى اليمن: يا معاذ إنك تقدم على قوم أهل كتاب فليكن أول ما تدعهم إليه عبادة الله عز وجل، فإذا عرفوا الله فأخبرهم أن لا فرض عليهم 5 صلوات في يومهم وليلتهم. الحديث. Kunga gaba uku kenan ko? Sai ta huɗu, wa amma annahu sabul ismati fi dunya fali'anna al-iqrar bit-tauhid ya'simu ad-dama wal mala wa yuthbitu aqd al-islam, kama qala sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, faman qala la ilaha illa Allah asama minni malahu wa nafsuhu illa bihaqqi wa hisabuhu ala Allah. Kun ga gaba ta huɗu kenan ko? Sai gaba ta biyar, wa amma annahu sababun najati fil akhirah faliqawlihi ta'ala innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Wa liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam hina su'il wa mal mujibatani, wato manzo alayhi salam da ya koro bayani ya ce ya ambaci akwai al-mujibatani, to sai aka tambaye shi wa mal mujibatani, su wane ne biyu wanda suke wajabtawa? Faqala sai ce man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, wanda duk ya mutu bai hada Allah da kowa to zai shiga aljanna. Wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar, wanda kuma ya kuskura ya mutu yana yi wa Allah shirka to ainihin zai shiga wuta, azallahu ajarana. To sai gaba ta kusan ƙarshe ta shida kenan, wato gabobi shida ya fara shi. Wa amma annahu shartu, to kuma kasancewa shi tauhidi shine sharadi li sihhati sarir ibadat, na ingancin sauran ibadodi wa qabuliya da karɓa, fa li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah subhanahu wataala fi haqqil mu'minina al-amilin, a cikin sha'anin mu'mine masu aiki, ya ce wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, shine al-muwahhid. Duk wanda yayi wannan wa huwa muwahhidun shine ma'anar al-mu'min. Wa huwa mu'min fa ulaika yadkhulul jannata wa la yuzlamuna naqira. A cikin Qur'ani muna da naqira da fatila da kitmir ko? Wannan duk abu guda uku ne a jikin dabino. Wannan dai da ya ambata mana naqira shine in kaga ƙwallon dabino wannan dan digon nan na baya shine naqir. Fatil shi kuma wata yar fatan nan fara wacce ta rufe ƙwallon dabino. Abin da ke tsome da kai fatila dan abu dan zare shi kuma shine suke ta fatil. Saboda haka wannan yana daga cikin usulubi na alqur'ani da kuma yalwan harshen larabci, komai sai ga cewa ainihin da sunansa. To ko wannan wato Allah ba zai zalunci wanda suke masu tauhidi ba. Sai ce wali qaulihi jalla wa ala an amal kafirin wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Fashirku muhbitun li jami'i ta'at, shirka ita ke rushe dukkan wata da'a da mutum zai yi. Qala ta'ala wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min khasirin.
Bil munasaba, ita wannan ayar wasu wala Allah ba su fahimci abin da saƙon take isarwa ba. Wasu abin da suke zato cewa an yi wa ma'aiki alaihi salam wahayi da kuma annabawan da suka zo kafin shi cewa la in asharakta kenan kai ayyuhan nabiyyu. A'a, ana nufin kowane annabin, kowane annabi sai da aka yi masa wahayi cewa la in asharakta. Annabi Nuhu ne, annabi Hudu ne, Annabi Salihu ne, kowa shi kankin kansa la in asharakta la yahbatanna amaluka. Ba wai ana nufin wai manzon Allah kada yake magana, a'a, duk kowane annabi abin da aka shaida masa kenan. To shi zaka ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, kowa ya ake ce masa la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min khasirin. Sai ce fa kama la tuqbalu salatun bighairi wudu, kamar yadda ne muka san ba a karɓar sallah sai da alwala, la tuqbalu ibadatu bighairi tauhid, babu wata ibada da za a karɓa sai da ta Allah subhanahu wataala. Sai ce fa tauhidu huwa awwalu ma yata'allamu huddaiyatu. Qala ta'ala fa'lam annahu la ilaha illallah. Kenan dole sai da ilimi duk abin da zaka yi da'awa ya kasance. Yanzu ka ɗauki hadisin Maki alayhi salam, ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. To da ya ce man ra'a minkum munkaran, don Allah zai ka san kaza munkari ne baka da ilimi? Ai dole sai kana da ilimi da zaka san kaza munkari ne. Ka iya ganin abu tadhunnu annahu munkar huwa ma'ruf. Kai abin da zaka zo ka yi inkari kuma kai ne munkar din, saboda shi abun a daidai yake, kai ne ba a daidai ba. To ashe kenan wannan ya nuna ma shi kansa inkarin mummuna na buƙatar ilimi, dan sai ka zo sai ka gama inkarin a ce to ka abin daidai ne saboda dalili kaza da kuma dalili kaza, kaga sai ka ji ka faɗi ba nauyi. To saboda haka kenan sai aka ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Sai ya ce wa aujabu ma yad'un nasa ilai, kuma shi tauhidi shine mafi wajabtuwar abin da mutum zai kira mutane zuwa gare shi. Qala ta'ala ala lisani anbiya'ihi ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Sai ce fa huwa umdatul usul allati yantaliqu min hadda'iya, wato shine tushen duk wasu ginshikai wanda da'iya yantaliqu shine yabtadi'u, wanda da'iya zai fara daga nan. Ma'ana farawarka dole ta kasance ta me, ta abin da ya shafi harkar tauhidi. Mun gane ko? Fi da'wati ila Allah. Sannan wa khilafatihi li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khassa, kuma wannan shine matakin farko na ka zamo halifan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. An gane ko? Tunda duk da'iya na ƙwarai halifa ne na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wa wali rasulillahi amma, kuma shine masomin farko da zaka zama halifan duk manzannin Allah subhanahu wataala. Wa huwa aslu kulli salahin fi hadhihi alhaya, kuma kun ga shine asalin duk wata kyautatuwa a wannan rayuwa. Kama anna shirka wa ma'asiyatar rasul sallallahu alaihi wasallam aslu kulli fasadin, kuma kaga kamar yadda kowace barna da kuma ainihin shirka shine asalin kowace barna, wato kamar yadda ita shirka da kuma sabo shine asalin kowace barna. Yaqulu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fa aslu salahi tauhid wal iman, asalin kowace nagarta da kyautatuwa shine imani, wato tauhidi da kuma imani. Wa asalin fasadi ashirku wal kufr, kuma asalin kowane baci da wata kowace barna shine yi ma Allah shirka da kuma ainihin kafirci. Sai ce mimma yu'akkidu ahmiyat at-tauhidi, ahmiyat ad-da'wa, yu'akkidu ahmiyat ad-da'wati ila at-tauhid, yana daga cikin abin da yake ƙarfafa muhimmancin kira zuwa ga tauhidi, wato ya zama an kira mutane zuwa ga tauhidi, annal khalal alwaqi'a, duk wata banna da za ta auku fi janibihi, wato fi janibihi a'zamu khataran, duk wata banna da za ta kasance a ɓangaren tauhidi to ita ce mafi girman hatsari. Duk wata banna aka ce ta shafi tauhidi to ita ce ainihin mafi girman hatsari. Sai ce wa kaza wa kaza fa inna fasada al-aqida, ya ce kuma haka nan bacin aqida sababun mubashir, wato sababi ne na kai tsaye fi hudusi al-ikhtilafati wa tafarruqi wa tanazu'i bayna ta'if al-umma, wato kenan shine sababi na kai tsaye a wajen samuwar saɓani da rarrabuwa da ja'in ja a cikin duk wasu kungiyoyi na al'umma.
Fataqiqu kalimati tauhid huwa sabilun li wahdati al-umma. Kun ba wanda zai shakku akan haka. Na tabbatar da cewa duk saɓani da ake a tsakanin Ahlus sunna da tawaif na menene? Na aqida ne, na tauhidi ne. Ba na jin cewa akwai wani saɓani da zaka iya cewa ya sa an raba gari saboda furu, a ce ana saɓani saboda sallama ɗaya ko sallama biyu misali, riƙe hannu, sakin hannu, a ce saboda wani an rarraba. Ba za a rarraba ba. Magana ce ta kaza ya saba ma tauhidi, a dawo da wato mutane akan tauhidi. Wani kuma ya ce ya nace wannan abun bai saba wa tauhidi ba. Ai duk shine matsalolin. Yanzu menene ya raba mu da yan shi'a? Kaga daga cikin abin da nikan faɗa yanzu, har sauran mutane da suke kan wasu tafarkai ba sunna kai tsaye ba, aƙalla mun yi ittifaqi akan rukunin musulunci nan guda guda biyar. Ko da akwai saɓani a wasu ɓangarori, amma dai mun haɗu. To amma in shi akwai babu wannan haɗuwar, babu wannan haɗuwar. Ƙur'anin da muke gadara da shi bai cika ba a wajen su. Wanda muke majinjina a cikin sahabbai da matan Maki alayhi salam, su kuma wurin tsine masu suke yi. To wannan kaga ina haɗuwa za ta haɗu? Wanda kai kace waliyin Allah ne zababbe, su kuma sun ce dan wuta ne. Wanda aka ce zababben Allah, sun ce la'anan Allah ne. To kaga aqida ta riga ta bambanta, ba zai yiwu ba. Sannan ka ɗauki masu aqidan Kalakato, abin da ya zamo asalin addini, to su ba komai ba ne a wajen su, ma yi wurge da shi, tunda sunna asali ce a cikin addini, su kuma sun ce ba sai da ita ba. Ɗaya daga cikin wake faɗa mun a satin nan, ɗaya daga cikin su ma yana cewa rukunan musulunci gaba ɗaya ma guda uku ne: sallah da bin iyaye da menene din, da sallah da bin iyaye da aure. Kaji su ne rukunan musulunci. To yanzu wannan ina za ku haɗu da su? Sun kaga su maganan tauhidin ma ba ma ya ciki kwata-kwata, shi ba ma jigo ba ne ba. Sannan azumi da ainihin zakka wanda ma duk ba kawo ba. To kaga wannan an riga an yi gaba, su kuma sun riga sun yamma. Allah kiyaye. To sai ce fadda'iyatul haq, shi da'iya na gaskiya, yaj'alu da'wata ila aqidati sahiha, wato yana sanya wato ainihin da'awa ya zuwa ingantacciyar aqida wa tauhidil khalis, da kuma tsantsan ta Allah, awwalan wa da'iman, shine tubalin farko kuma tutur shi za a yi, ba za a daina ba. Wa qabla kulli shay'in, kuma shine kafin duk wani abu da za a yi, sannan kuma wa ba'da kulli shay, sannan kuma shine bayan komai. Yadullu ala zalik, kuma abin da zai nuni zuwa ga wannan gashi nan zai nuna mana. Sai ce annal imani inda al-itlaqi fil kitabi was sunna la yaqtasiru ala i'tiqadil qalbi. A cikin alqur'ani da hadisi, idan aka ce imani, to bai takaito kawai akan kuduri na zuciya ba. In dai aka ce imani cikin qur'ani ko hadisi, to ba kudirin zuciya kadai ake magana ba, bal yashmalu iqrar lisani wa amal arkan, ya hada da iqrari na harshe da kuma aiki na gabbai. Misali yanzu Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Wannan aya ta sauka sakamakon lokacin da aka yi tawil qibla, da ana kallon Baitul Maqdis, sai aka ce a koma a kalli Ka'aba. To sai sahabbai suka ce, to ya ma'aikin Allah, ya matsayin ƴan uwanmu wanda suka mutu suna kallon Baitul Maqdis? Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Kaga kenan salatikum. Kun ga wannan ya nuna me? Ashe kenan daga cikin imani akwai aikin gabbai. Sannan manzo alaihi salatu wassalam yana cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatul adha an tariq, sai ce wal haya'u shu'batu min al-iman. Kun ga wannan hadisi ya nuna mana ashe shi imani qaulun ne, tunda an ce mafi ƙwararra faɗin la ilaha illallah ka qaulun ne. Sannan kuma kawar da abin da zai cutar da kan hanya, kaga aiki ne. Sannan aka ce ita ma kunya wani reshe ne na imani. Kun ga kunya aiki ne na zuciya. To kenan wannan ya nuna mana aqidan Ahlus sunna wal jamaa da suke cewa al-imanu qaulun wa amalun wa i'tiqadun. To wannan kenan. To sai ce bal yashmalu iqraral lisani wa amal arkan. A'a, imani ya hada iqrari na harshe da kuma aiki na gabbai, kama huwa ittifaqu ahli sunnati wal jamaa. Wannan shine ittifaqi ahli sunna wal jamaa. Abu na biyu, Irtibatul akami wal amri wan nahyi bil i'tiqadi bi dhikri al wa'di wal wa'id. Zaka ga cewa akwai alaka da kuma haɗuwa ta hukunce hukuncen alqur'ani, umarni da hani zaga suna da alaka mai ƙarfi da ambatan narko da kuma alƙawari. Zaka ga wani abu da za a faɗa, wanda yake yin kaza sai a yi narko akan shi, wanda yayi kaza sai a faɗi narko akan shi. Kaga wannan zai nuna mana zai sanna cewa khatmi ayatul ahkam da kuma cike ayoyin hukunce-hukunce bi zikri sifatillah. Zaga wani hukunci ne aka koro, to kuma sai a cike bayanin da sunan Allah. Misali, Allah da yana bayanin mata wanda zai kasance kila sun yi tutsu, sun ki da'a ga masu gidaje, Allah ya ce wallati takhafun nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun. Sai ce fa in atanakum fala tabghu alaihinna sabila. Sai ce inna la kana aliyan kabira. Ku duba, sai aka rufe da wannan cewa in har suka yi da'a, to kuma kada ku nemi wata hanya ta cutar da su. Saboda me? Sai aka ce inna Allaha kana aliyan kabira. Wannan aqida ce, saboda Allah shine mafi ɗaukaka mai girma. Kai in ka fita, to kai kuma Allah ya fika. To kaga zaka ji a to ba zaka cutar ba, tunda dai kai ma wanda ya fi ƙarfin ka, to kai ma dole ka bi a hankali. To zaka ga kenan a ta hukunce hukunce, to sai a cike ayoyin da ambaton sunan Allah ko wata sifa tasa, domin a ɗora mutum ainihin akan aƙida wacce take ainihin ta ƙware. Sai ke cewa, na'am, ya ce al-munasiba lil maqam, wato ana ambaton suna da sifa wacce dace da wannan. Sai ce waftitahi ba'dha binida'il iman, ko kuma kaga wani lokaci aiki ne za a faɗa, umarni, amma sai a buɗe da kalmar imani. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam. Kaga dan a nuna irtibadi tsakanin aqida da ainihin ibada, sai da aka ambaci imanin, dan in babu imanin kun ga ashe ibadan ma ba za ta sami gurbin wato ainihin zama ba. Sai ce li shiddatir irtibati hadhihi al-ahkam bi itiqadil qalb, saboda tsananin alaka da kuma haɗuwa ta wayannan hukunce-hukunce da itikadi wanda yake ainihin na zuciya. Abu na gaba, anna jami'al mukhalafat sawa'un kanat tarkan aw fi'lan, kuma duk wani sabawa ko saɓani, ko ya zamo bari ne ko kuma aikatawa. Mana kaga daga cikin saban Allah ai akwai bari ko kuma akwai aikatawa. Yanzu wanda ya bar sallah ya saba ko ya saba? Wanda yayi zina kaga shi ma ya saba, wancan bari ne, wannan kuma aikatawa. To saboda haka kenan sabawa takan kasance ta fuskan bari ko aikatawa. Imma qadihatun fi asli din, ko dai mu samu wannan ɗaya daga cikin biyun yayi suka a bisa asalin addini, wa naqidatun lil iman, kuma abin ya warware imani ma gaba ɗaya. Ina misali? Yace ka shirkil akbari wal bid'il mukaffira, kaman shirka mafi girma ko kuma bid'a mukaffira. Yanzu misali bid'a ta guluwe, cewa kowa Allah ne, wannan bid'a ce mukaffira, domin wannan ƙaryata Allah ne kai tsaye. Ku duba mala'iku duk da matsayinsu da girmansu, Allah sai ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam. Duk da girman mala'iku, duk wanda ya da'awan shi Allah ne, to Allah ya ce sakamakon sa wutar jahannama. To ina ga ainihin a ce da biri da kare da doki a ce kowa Allah ne? Kun ga wannan bid'a ce mukaffira. To duka su waɗannan sa daga cikin abin da suke ruguje imani. Sai ya ce wa imma qadihatun fi kamal wajib, ko kuma a'a, wannan abu da mutum ya bari ko ya aikata ya zama yayi suka a wajen kamalil wajib, wato kamalan wajibi na imani. Wa illam yakfur murtakibuha, ko da a ce wanda aikata wannan bid'ar bai kafirta ba. Sai ce ka shirkil asghari wasail ma'asi, kaman shirka karama. Kun ga hadisi ya ce man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Mutum wani zai ce ya rantse da kabarin babansa, wani ya ce ya rantse da kwaran kwatsa, wani ya ce ya rantse da mala'ika Jibrilu. Kaga wannan duk rantsuwa ne da wani Allah. Kaga wannan ashirkul asgar ne, bai fitar da mutum daga addini ba, amma wannan yayi suka a cikin kamala ta ainihin tauhidin sa. Sai ce wa ala hadha, to akan haka fa inna da'awat illa istiqama, kira zuwa ga tsayawa daram Ala jami'i takalifil islam, a bisa dukkan abubuwa da musulunci ya wajabta, hiya fi haqiqatiha, to a bisa haqiqanin su da'watun, kira ne da tarsikh tauhid, a wajen kafa tauhidi, wa taqiqil aqida, da kuma tabbatar da ainihin aqida. Sai ya ce wa hariyun bid du'a, to abu ne wanda ya dace da masu da'awa an yi wajjihu juhudahum, su fuskantar da ƙoƙarin su ila tabsirin nas, a wajen wato wayar da kawunan mutane, kaifa yuwahhiduna rabbahum, inda za su kadaita ubangijinsu, wa kaifa yukhlisuna dinahum lillah, kuma ya za su tsantsanta addinin su ga Allah. Wa alaihim an yaj'alu dhalika huwa al-asl wal asas, kuma dole masu kira zuwa ga Allah su sa wannan ya zama shine asali, shine tushe, kama kana rusulu min qabl, kamar yadda manzanni su kasance. Kun ga su ma sun sanya tauhidi ya zama jigo a cikin kiransu da kuma da'awarsu. Sai ya ce wantilaqu da'awatu min at-tauhid, farawar da'awa wato da tauhidi al-khalis tsantsa, walaqitu sahiha, da kuma aqida gyararriya, allati hamalaha Ahlus sunna an salafil umma, wanda Ahlus sunna suka ɗauko ta daga magabatan al'umma, yashmalu thalathata jawanib asasiyya, to ya ƙunshi wa'insu ɓangarori na tushe guda uku, bayanuha fi ma ya'ti. To saboda haka bayanin shine kaman yanda zai zo insha Allah ta'ala. Ina ga ba laifi ina huta wanda ya karɓa ko. Za mu fara awalan al-athariya. Idan muka ce athar, kun ga shine mata baka min shay. Al-athar, al-atharu yadul al-masir, wato sawu yana nuna maka an bi wajen an wuce. To kun ga sawu wani abu ne da ya zamo ragowan kafa da ta bi ta wuce. To kun ga ana cewa al-athar abin da ya zamo an cirato shine al-ma'thur, abin da aka cirato ko dai daga alqur'ani ko kuma daga hadisin ma'aikin sallam. To nan sai ke ta al-athariya, ma'ana kai da iya duk abin da za ka yi na kira zuwa ga Allah, to ya zamo yana da wani asali na alqur'ani ko hadisi, shine al-athariya, ma'ana ba molanka, abu ne wanda yake ko dai qur'ani ko hadisi ko abin da ya samu asali daga gare su. To ina ga shehi tun da kai ne dama da ni, bismillah. Akwai azaiya. Wato bayan Allah, babban manufar da muke da ita, mu dukan nan ɗaliban ilimi ne, ni kawai jagoran zama ne, ba wai malamin ku ba ne, jagoran zama ne. Abinda muke buƙata wato duk mu iya karatu hakan nan gaban mutane ba wani abubuwa, abu ne wanda zai taimake mu a rayuwa. Yawwa, abu ne wanda zai iya zuwa kanka ko da yaushe ka zama kawai da kake ka kware, baka da wata damuwa, zaka yi karatun ka kai tsaye. Yawwa, na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومفهوم الأثرية يعني أن العقيدة التي تتبناها الدعوة الراشدة هي التي تقوم في أصلها وأساسها على المنقول والمأثور من كتاب الله تعالى.
Sai ka daga sosai.
والصحيح وصحيح السنة والأثر، وهي عقيدة الصحابة والتابعين وسلف الأمة. وسلف الأمة الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وهي الوسطية المحمودة والسلفية المقصودة. ومن أثرية العقيدة تلقي النصوص بالتسليم والتعظيم. والتسليم والتعظيم إنما هما لقول الله تعالى أولا، ولبيان الرسول صلى الله عليه وسلم ثانيا. قال تعالى: ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى.
In kun fahimci wacce ga farko da ya faro, ya ce ya faɗi mafhum na athariya. Me yake nufi da athariya? Cewa duk wata wato aqida wadda da'awa lafiyayya za ta ɗauki gabarata, to ita ce wadda ta tsaya akan ginshiƙan wato da usulinta da asasinta, kawai ta tsaya akan duk abin da aka cira to ko daga alƙur'ani ko daga ingantacciyar sunna Ta manzo alaihi salatu wassalam, wanda kuma wannan shine aqidar sahabbai da kuma ainihin tabi'ai da kuma magabata managarta da kuma wanda suka bi su da kyautatawa. Yace to kuma wannan ita ce alwasatiyya almahmuda. Kullun Ahlus sunna su ne wasatiyya, ba su kasa kai iri gona ba, ba su wuce gona da iri ba. Shine abin da ake nufi wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. Wasatiyya ita ce da'awa ta sahabbai da dukkan magabata, babu guluwi sannan babu kashi. To shine yake cewa wato ainihin kuma ita ce salafiyar da ake nufi. To shine to sai zai fara mana da aqida. Kun ga ita ma aqidar ta samu athariya, ya zama aqidar nan ta samu asali daga Qur'ani ko hadisi ko abin da yake da alaka da su. To shine sai ya fara akan wato athariyatul aqida, shine ce talaqin nusus bit taslimi wa ta'zim. Wannan ka'ida ne, duk wani nassi na Qur'ani ko hadisi ya zama ka karɓe shi bit taslim wa ta'zim, ka sallama ba wani ja. Domin galibi zaka cewa wani abu da zo a cikin Alqur'ani ko hadisi, in baka san fassarar malamai ba, wani sai ya ji kaza ya masa kaikayi a cikin rai, me yasa aka ce kaza, ina ma ba a ce kaza ba. To wannan bai daga cikin aqidar da'iya. Duk abin da ya ganta a cikin hadisi kuma aya ta zo da shi, ka karɓe shi bi taslim, ka miƙa wuya, tunda dai Allah ne ya faɗa. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu rasuluhu amran an yakuna lahum al-khayru min amrihim. Ba zai yi ga mu'min namiji ko mace ba in Allah ko manzo suka yi hukunci ya zama shi akwai zaɓin sa. Na sha faɗa cewa abin da zaka ji yan Kala Kato suna da'awa sun ƙi karɓan hadisi kaza wai saboda ya ci karo da aya. To in ka ɗauki ayoyin Qur'ani kai musu wannan mu'amala sai ka rushe su. Dan yanzu misali, na buga misali a karatuttuka, yanzu suna ta wasu a hadisai sun ci mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ba za a karɓe su ba. To yanzu Allah yake cewa manzo alaihi salam, wa tukfi fi nafsika mallahu mubdihi wa taksha nasa wallahu an taksha. Wallahi da hadisin sai a ce kun gani yanzu manzon Allah za a ce wa taksha nasa, kana tsoron mutane, Allah ya kamata ka ji tsoro, kuma kana ɓoye ma a ranka. Wallahi hadisi ya ce wannan hadisin ƙarya ne, ya ce mutuncin manzon Allah. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa walau taqawwal alaina ba'd al-aqawil lakadna minhu bil yamin fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka. Kaga sai a ce kai manzon Allah ne za a ce zai shakku, to sai a ce yin hadisi ne bai inganta ba, amma Qur'ani ya faɗa ya zaka yi. To irin wannan abu suna nan da yawa, kuma sai ga wata ayar a zahiri kamar ta ci karo da wata ayar, in ka je gun malamai sai ka ji ta fes, kai ne iliminka da basirarka bata kai wannan matsayin ba. To kun ga irin wannan in babu at-taslim to sai mutum ya zamo akwai kaikayi. Akwai wanda zai ji to wallahi ne dai abin dai bai yi mun ba, amma dai to ya za a yi tunda dai Allah dai ya faɗa dai to shikenan. A wannan imanin kai yana da tangarda, kawai ka ji ka fes tunda Allah ya faɗa, ka je ka fes tunda manzo alaihi salam ya faɗa. Wannan shine wato ainihin tatacciyar aqida, dole ka karɓi nassoshi da taslim da kuma ta'zim. To shine gashi nan ya faɗa ya ce fa taslim wa ta'zim innama huma liqaulihi ta'ala, kamar yadda ya faɗa. Na'am.
نعم. نعم. لقول الله تعالى أولا ولبيان الرسول صلى الله عليه وسلم ثانيا. قال تعالى: ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى، وذلك من غير تعرض لنصوص الوحيين بتحريف الغالين أو تأويل الجاهلين أو انتحال المبطلين.
Shi at-tariful galin wato shine tahrifi. Kun san akwai tashbihi, akwai tahrifi. Tahrifi a canza ma'anar lafazi, yadda ya ce sai a canza. Misali istawa a ce istaula, wannan tahrifi ne, tahrifi ne domin istawa daban istaula daban, ka gani? Ko kuma ta'wil jahilin, wato shine tawili wanda suke na jahilai. Asali idan mun ce tawili a wajen magabata kawai fassara, shine fassara. A tawil hal yanzuruna illa ta'wila, kaga fassara ake magana. To amma su majinkirta sai suka Isra'ila suka ce shi tawili shine sarful lafzi amma ma'anahu zahir li dalili yadullu ala zalik, wato a kawar da lafazi daga ma'anarsa ta zahiri da kowa ya sani saboda wani dalili da ya nuna haka. Misali yanzu sai ka ce, in muka ce zaki, kowa san zaki.
To sai ka ce ai da zan shigo na haɗu da zaki kuma muka yi hannu muka tafa ya wuce na wuce. To kaga yanzu dole mai tawilin wannan mu ce to wani sadauki ƙaƙƙarfa jarumi yake nufi, amma dai zaki na jeji aka ce kun yi hannu sai dai a ba da labari. Yawwa, Allah kiyaye ku yi hannu da shi. Eh, to kaga wannan tawili ne, saboda akwai karina lafziya da ta nuna cewa eh ba na jeji ake nufi ba. To wannan shine abin da ake kira tawili. Allah ya sa mu dace. To shine sannan intihal mubtilin shine da'awar mabarnata. Intihal wato mutun ya da'awar kaza shine kaza. Akwai mabarnata wanda za su yi da'awar ai nasi kaza kawai kaza ake nufi. To dole sai an kore waɗannan gabaki ɗaya daga nusus na alqur'ani da kuma na hadisi. Tariful ghalin, tawil jahil da sakum intihal mubtilin, duk sai an kore waɗannan. To.
ومن التسليم والتعظيم مناجبة الجدال والمراء في نصوص العقيدة وقواعدها الكلية، إذ هي عقيدة سهلة واضحة ميسرة بيسر هذا الدين، وميسرة بيسر هذا الدين، إن هذا الدين يسر.
To kun gani ya faɗi daga cikin ma'anan taslimi da ta'zimi nisanta duk wani musu da ja'in ja a cikin nassoshi na aqida da kuma ƙa'idodinta wanda suke ainihin dunkulallu. Saboda abin sha'awar mu kullum abin da muke gode ma Allah, aqidan nan ta musulunci sahabbai ne suka fara, kuma shi malamin su shine wanda aka yi muhayi alaihi salatu wassalam, sannan magabata su karɓa hannunsu, tabi'ai da wanda suka biyo bayan su. To kaga bai kamata mai ja'in ja akan abin da su suka yi ittifaki akai ba. Bai kamata abin da suka yadda shine kaza ni a yau na ce ba shi ba ne ba, ko kai ka ce ba a nan ba ne ba shi ba ne. Kaga wannan ya zamo ja'in ja da musu akan abin da bai kamata kai ja'in ja da musu akan sa ba. Na'am.
نعم. والتسليم والتعظيم يعين على تجاوز الخصومة المفتعلة. مفتعلة ko mufta'ila?
Yu'inu.
Mufta'ala ne wannan ko mufta'ila ne?
Ban eh.
على تجاوز الخصومة
Ban ga inda ka tsaya ba. Ina ka ce?
والتسليم والتعظيم يعين على تجاوز الخصومة المفتعلة ko mufta'ila?
Yu'inu eh. Al-mufta'ala.
To mufta'ala, na'am.
Al-mufta'ala wato husuma muta'ala wanda aka kirkiro, akwai husumar da ba dalilin yin ta.
Na'am.
Shay'un mubta'al wato a kirkiro abin da ba asali ba dalilin yin sa.
Na'am.
Shine mubta'al.
Na'am. ظلما أو جهلا.
Yawa, ka gani saboda zalunci ko kuma jahilci.
بين صحيح النقل وصريح العقل. فإن بدا ما ظاهره التعارض بين العقل والنقل فمرده إلى الوهم في قطعية أحدهما ثبوتا أو دلالة.
Yawa, kun ga a nan yake cewa wato shine ya ce taslimi da ta'zimi zai taimaka a wajen watsi da kusuma wadda za a kirkiro saboda zalunci ko jahilci. A yi wannan tsakanin sahihun naƙali, abin da yake ingantacce da aka cirato. Ƙur'ani musallam ne, duk abin da ya sabata ƙur'anin wannan babu wani ja'in ja. Shi kuma hadisi, duk hadisin da ya zamo sahihi ko li zatihi ko li gairihi, ko ya zamo hasan li zatihi ko li gairihi, duk wannan malamai sun yarda cewa za a bauta ma Allah subhanahu wataala da wannan. To ya zamo wato an nuna akwai cin karo da hankali da kuma ayar Qur'ani, ko cin karo tsakanin hankali da ingantaccen hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to wannan ba daidai ba ne ba. In hakan ta samu, to famaradduhu, abin da makomar wannan koko masomin wannan abin da ya haifar da wannan irin wahami, wato cewa an yi wahami, wahami shi ne a fahimci kuskure, fi qat'iyyati ahadihima thubutan aw dilalatan, wato shin ayan nan haka take nunawa? Dan ita aya dama qat'iyya ce fi thubutiha. To aya sai an samu abubuwa biyu, qat'iyyatun nassi da kuma qat'iyyatud dilala. Yanke ayan nan kaza take nufi. Yanzu misali, qul huwallahu ahad, akwai saɓani cewa wannan tana nuna kadaitakar Allah, kaga ta zama qat'iyyatun abin nan thubut da kuma dilala, ba wanda yake shakku akan wannan. Yake cewa na wajen
Yawa. Fa inna al-aqla
au dilalatan ko kuma nuni. Akwai abin da zai zama qat'iyyu thubut, amma kuma dilala sai a ce akwai ihtimali.
Yanzu Allah subhanahu wataala yake cewa wa targabuna an tankihuhunna, wa targabuna an tankihuhunna. Kun ga ba a ce wa targabuna an tankihuhunna ba, ko fi
An tanki.
Tankihuhunna ba. Nan an yi magana akan musaddu'afina min alwildan wanda kuma lil tama bil qisti. Aka yi bayani wato dangane da mata wanda mutum zai riƙe su, ya halatta ya aure su, kila yar baffansa ne. Yanzu kaga a musulunci mutum zai iya auren yar baffansa, yar wan babansa ko kanin babansa. To shikenan sai aka mutu aka bar ma mutum yar wan babansa ko kanin babansa, to sai ya zamo shine zai riƙe ta. To ɗayan biyu, ko dai ya zamo cewa an ba mata dukiya mai yawa, ko kuma ba ta da dukiya, ko ta zamo kyakkyawa ko akasin haka. To sai Allah ke ta wa targhabuna an tankihuhunna. To sai malamai suka yi saɓani, ko dai fi an tankihuhunna limalihinna wa jamalihinna, ko an tankihuhunna, ko kuma kuna kyamar ku aure su lidamamatihinna wa faqrihinna misali. To kaga yanzu wannan za mu ce qat'iyyu dilala, abin nan subut, amma dilala kuma ba qat'iyya bace ba, ko dai ka ce kaza ko ka ce kaza. Kaga kowa akwai abin da zai zamo wato yurjihu wannan fuskan ko yurjihu wannan fuskan. To kenan dai babu cin karo tsakanin Qur'ani da hadisi da kuma hankali lafiyayye. In ka ji hankali ya ce bai karɓi wannan aya ba, to mahaukacin hankali ne. In ka ji hankali ya ce wannan hadisin bai yi masa ba, inda ya inganta, to shi ma mahaukacin hankali ne. In lafiyayyen hankali ne zai karɓi wannan ainihin 100%. Ina fata mun gane. To shine abin da ake nufi.
A karkala wannan kenan ita wannan qadiyya ta dalili da subut ɗin nan.
Eh?
Kamar daga nan fiqh ya samu asali kenan?
Eh?
Kamar daga nan fiqh ya samu asali kenan, ilimin fiqh?
Eh, to ai shi fiqh ba ko shi wannan zanniya ne. Shi dalalar ce zanniya galibi. Zanniya ce.
Na'am.
Fiqhu inda qat'iyya ce wacce zaka samu an ce ga ra'ayin Maliku, ga na Shafi'i, ga na kaza. Ai shine zanniyu dilala. Yawwa, kun san akwai masail za mu zo nan gaba. Akwai masail ijtihadiyya. Masail ijtihadiyya shine duk abin da babu nassi qarara. In muka ce nassi qarara, nassin ya inganta kuma dalalar sa kaza take nufi. Ba wani wanda zai ce a misali Allah subhanahu wataala yake cewa fasiyamu salat ayyam fil hajji wa sabatan idza raja'tum tilka asharatun kamila. Akwai wanda zai ce 11 ake nufi? Akwai wanda zai ce tara ake nufi? Kaga wannan qat'iyyu dilala, qat'iyyu thubut, ba wani saɓani da za a samu. To abin da zai zamo Qur'ani ya ambace shi, to amma kuma sai zamo a iya samun fuska kaza, a iya samun fuska kaza, kaga wannan za a iya yin saɓani, kowa gwargwadon abin da ya yi rinjaye a wajensa na fahimtar na wasu ayoyin da wasu nasoshin sai ya ce kaza.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
To shine.
Fa inna al-aql as-sarih la yunaqidu an-naql as-sahih wala budd. فمن الله عز وجل العلم وعلى الرسول البلاغ وعلينا التسليم. وكما قال بعض السلف قدم الإسلام لا تثبت إلا قدم الإسلام، نعم، لا تثبت إلا على قنطرة التسليم.
Qadamul Islami. Wato kafar addinin musulunci ba za ta iya tabbata ba sai akan kadarkon sallamawa.
Na'am.
Yawwa, duk in dai ba za a sallama wata musulunci ba zai tsaya ba. Kai ma rawa kake, to kuma za ka iya kafawa, kai ma kana rawa. Sai lokacin da kai ma ka kafu sannan kai ma ka kafa su kafu.
Na'am.
To shine.
Wa min athariyati al-aqida tauhid masdar at-talaqqi.
To wannan shi ma yana daga cikin abin da sha faɗa. Tauhidu masdarit talaqqi, wato a sami ɗayantakan magangara da za a tsotso ko a cirato. Na faɗa a wasu munasabobi cewa abin da sahabbai Allah ya taimake su sama da wata al'umma, su sun samu abubuwa guda uku. Akwai wato tauhidul masdar, matsotsan ilimin su guda ɗaya ce, shine ma'aiki alaihi salatu wassalam. Shi zai faɗa masu ku yi ko ku bari, ba wani a gefe wanda zai ci karo da abin da ma'aiki alaihi salam zai faɗa, tunda yana rayu a cikin sahabbai. To amma mu yanzu fa, in baka yi karatu ba ka zama wata maula, sai ka gama gamsuwa kaza kaza ne sai wani ya bar da kai, sai ka ji an sa ma shakku, to ni wallahi an ruɗa ne, wani ya ce kaza, kuma kai ka ruɗa kanka da kanka.
In dai abin da aka faɗa ya ci karo da kitabu wa sunna, to dan me zaka rude? Kawai sai ka tsaya kan abin da yake shine dahir. To saboda haka kenan daga cikin asariyatul aqida shine a samu tauhidin masdarit talaqi, inda za a cira to aqida nan ya zamo abu ɗaya ne, shine alkitabu was sunna. Ina fata an gane.
نعم. وذلك بتجريده عن كل شوب كلامي مردود.
Mardud, wato wannan ɗin kuma dole a tsiraitar da shi matsotsa ko maciratar aqida daga duk wata gurbata ta ilmul kalam wanda yake abin yin watsi da shi, aw falsafi mazmum ko kuma wata falsafa wacce take ainihin abin zargi.
مذموم. أو مسلكي مبتدع.
Mubtada, ko kuma wata mashiga wacce take ainihin ta bid'a.
بالاعتماد على الكتاب والسنة في تلقي العقيدة والدين كله بفهم الصحابة المرضيين والثقات الأثبات من علماء خير القرون رضي الله عنهم أجمعين، والتعويل على إجماعهم واتفاقهم في هذا الباب.
At-ta'wil shine wato al-i'timad a nan, wato dogaro a bisa fassar abin nan, a bisa ijma'in su da kuma haduwar su a wannan babin.
نعم. فهم أعمق علما بمعانيها وأدق فهما لمراميها.
Eh, su sahabbai su ne a'ammaku ilman bi ma'ani, su suka fi zurfin ilimi a cikin duk ma'anar wata aya ko ma'anar abin da manzo alaihi salam ya faɗa, kuma su ne wanda suka zamo adaqqu fahaman, suka fi kaifin fahimta na limaramiha ga ainihin manufofi da ake nufi da wannan aya ko wannan hadisi.
Limaramiha.
Su suka fi kowa fahimtar wannan, saboda su ne ake saukewa Qur'ani da dumi sa a tare da su, kuma su suka ji baka da baka daga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kamar yadda na sha faɗa, a Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, Allah ji kansa da gafara da rahama, wato kullum misalin nan nasa yana burge ni, kan maimaita shi.
آمين.
Yana cewa in ka kalli nususin Qur'ani da hadisi ka kwatanta lokacin sahabbai da mu, ya ce to yanda ka san angul, kaga angul haka yake, shine wani abu dan babu allo a nan, kun ga angul haka yake, wato wani abu ne ƙasa kuma yana da wasu hannuwa biyu sun haɗe. Yace to Qur'ani da hadisi yadda yake da rayuwar sahabbai, to yadda ka san su ne can sama, mu ne nan ƙasa. Ma'ana ana ƙara tafiya, ana ƙara nisantar juna. Yanzu da Allah ya ce aqimus salata, ya ake yin sallan nan? To sahabbai su suka fi kowa ɗabbaka aqimus salata yadda ake son ta. Sannan wa atuz zakata nan da kuma kutiba alaikumus siyamu, to duk wannan su suka fi yin sa da nassin da aikin haka suke. To amma ana ƙara tafiya, ana ƙara samun tawari, nassin daban, aikin daban, har zuwa inda muke. To kaga akwai nisa mai yawa tsakanin mu da su. To kenan su suka bin fahimta abubuwan da ake faɗa. Na'am.
وأقل تكلفا في العمل بما فيها وأبعد عن الخلاف والافتراق في أصولها وقواعدها.
Dai insha Allah ai kuna fahimtar wannan. Yawa.
فما أجمعوا عليه فهو الحق ولا بد، وما اختلفوا فيه فإن الحق لا يجاوز أقوالهم. فمن آمن بمثل ما آمنوا به فقد اهتدى. قال تعالى: فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. قال ابن مسعود رضي الله عنه: ألا لا يقلدن رجل رجلا.
La yuqallidan rajulun rajula.
نعم.
Rajulan dinahu.
رجلا دينه، فإن آمن آمن وإن كفر كفر.
To dan Allah ku duba wannan magana ta Ibn Mas'ud. Yake ta ku saurara, la yuqallidan rajulun rajulan dinahu. Kada wani ya kuskura ya rataye addininsa a wuyan wani dan adam. Fa in amana amana, in wancan ya imani shi ma ya imani, wa in kafara kafara, in wancan ya kafirce shi ma ya kafirce.
نعم. فإن كان مقلدا لا محالة فليقلد الميت ويترك الحي.
Bai da gaske.
فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة.
Alai fitina. Yace in ma har ba makawa sai ka rataye addinin ka ga wani, to ka rataya shi akan wanda ya zama ya mutu, ma'ana sabai su sun riga sun cika da imani sun tsallake. Yace domin shi rayayye ba za a amince masa fitina ba. In dai kana raye yau kake daidai, kila gobe ba daidai kake ba. To yanzu akwai wanda aqidar su, wallahi da kuna na ji wanda suke ta su malamin su shine Qur'anin su, shine hadisin su, shine Allahn su. Duk abin da malam ya kawai sun yi, duk abin da ya bari sun bari. Wannan sifa ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ko sai na Abubakar bai samu wannan sifar ba. A ce duk abin da ya bari dole a bari, abin da ya yi, wannan sifa ce ta manzon Allah shi kadai.
To in an ce Abubakar bai samu wannan sifar ba, Umar bai samu ba, to sai wani na baya baya a yanzu a ce wai shine wato ainihin mazhar ko shine wato mir'atud din, shine madubin addini. Kawai a duba duk abin da ya kawai shi kenan aikata. Wallahi da kunne na taba jin wannan kasassabar a bakin wani malami a wasu shekaru, yana cewa duk abin da kaji malami yayi kawai daidai ne, duk abin da malami ya faɗa kawai ka ɗauka. Sai Imam Malik fa yake cewa babu wani wace za a ɗauki wata magana sa aje wata sai mai wannan kabarin, inda kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine duk abin da ya faɗa kai tsaye a karɓa, duk abin da ya hana dole a bari. Amma wanda duk ba shi ba sai a duba. Ku duba lokacin da Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali zaka ce kamar suna takara. Me yasa nace takara? Domin ai kun ga lokacin da Sayyidina Umar yake kan gadon ajali, ai ya sanya ahlu shura wanda ya ce su tantance waye za a sa shugaba. To ba ma so mu ci lokaci, wane ya ba wane, wane ya ci ya bar ma wane. Abu ya tsaya tsakanin Sayyidina Usman da Sayyidina Ali. Mutane suna tambaya, kai Usman yanzu idan ka samu halifantaka me za ka yi? Sayyidina Usman mutum ne mai sauƙi, yake ta zan tafi akan abin da manzo alaihi salam da Abubakar da Umar suka tafi akai. Sayyidina Ali ya ce zan tafi akan abin da manzon Allah ya tafi akai, amma Abubakar da Umar zan duba inda suka yi daidai da inda ba sai dai bana aji. To yanzu a ce Sayyidina Ali yana faɗar haka, Abubakar da Umar zai duba wanda ya dace ya ɗauka, wanda bai dace bai aji. To sai wa? Kuma sai baya bayan nan a ce ga wani shafaffe da mai, duk abin da ya daidai ne. Kaga wani kuskure ne ba ƙarami ba. Allah ya kyauta. To na'am.
ومن أثرية العقيدة تحقيق توحيد العبادة، وذلك بإفراد الله عز وجل بالعبادة والبراءة من كل ما عبد من دونه. قال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقطع ذرائع الشرك كافة، فمن تعلق تميمة فلا أتم الله له، ومن أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه لم تقبل له صلاة 40 يوما.
Salatun.
صلاة 40 يوما. ومن حلف بغير الله فقد كفر أو أشرك، كما ثبت النهي عن اتخاذ القبور مساجد واعتقاد العدوى والتطير والتسوير وغير ذلك من أسباب الشرك وذرائعه.
Zara'i wato jami'in nazari a hanya ta kaza.
ومن تحقيق توحيد العبادة اعتقاد تفرده تعالى بالأمر والحكم كما تفرد بالإيجاد والخلق.
Dole ne a ta Allah da shine alalahul amr, eh.
قال ألا له الخلق والأمر.
Wal amr.
تبارك الله ربنا.
Kaga in muka ce alhukum, ko dai hukunci kadari kauni ko shar'i dini wanda yake duniyan ko ukhran. To sannan al'amur shi kuma duk abin da bai zama hukunci ba dan na Allah ne gabaki ɗaya. Kaga aka faɗi wannan an sallama ma Allah komai gabaki ɗaya kenan. Na'am.
والخلق قال تعالى: ألا له الخلق والأمر. فلا حلال إلا ما أحله الله على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم، ولا دين إلا ما شرعه الله على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم. ومن أثرية العقيدة اعتقاد أن الإيمان قول وعمل يزول بالطاعة وينقص بالمعصية، وأن أصل الإيمان تصديق الخبر والانقياد للشرع، وكماله الواجب بفعل الأركان والواجبات وترك الكبائر والمحرمات، وكماله المستحب بفعل المندوبات وترك المكروهات والورع عن الشبهات. وقصر الإيمان على التصديق وإخراج الأعمال من الإيمان بالكلية تفريط مذموم، وإدخال جميع الأعمال في أصل الإيمان إفراط مذموم، والحق وسط بين الغالي فيه والجافي عنه.
Wannan dole mai ƙarin bayani a fahimci abin da yake nufi a nan. A kun ga da yake cewa wa anna asalal imani tasdiqul khabari wal inqiyadu lishar'i, wannan wadih, wa kamaluhu alwajibu bi fi'l arkani wal wajibat. Wato yake ce mana asalin imani shine gaskata labari, Qur'ani kenan ko hadisi, da kuma jawuwa ga abin da shari'a ta zo da shi. To kuma kamala ta wajibin imani shine aikata dukkan rukunai da suka zama wajibi, kuma a bar duk wasu abubuwa kaba'irai da muharramat. To wannan shine wato ainihin imani na wajibi. To kuma samun kamalan imani to shine ya zamo wato kamala ta mustahabbanci, Shine mutum ya dinga aikata abubuwa na nafilfilu mustahabbai da kuma barin har abin da yake makaruhi. In kun kalli abin da yake so nuna mana, daga cikin abin da imani na wajibi zai kafu, to mutum ya ƙoƙari ya aikata wajibabbun abubuwa da ya zama ainihin an faɗa. Sannan kuma in yana so ya ƙara kwalliya, to mustahabai da mandubai su ma ya zama ainihin yayi su. To sannan wa tarkil makruhat, ya bar abubuwa na kyama, sannan kuma walwarai ani shubuhat, da kuma tsantseni daga barin shubha. Wannan abubuwan mun sha faɗar su da yawa, wasu sai ta ganin kai wannan magana fa ta yi nauyi. Nukan faɗa akwai abin da zaka ce masa shubha, su magabata wannan abin mai nauyi ne a wajen su, mu kun ba ma ɗaukar su wani abu. Nukan buga misali mai Izziya lokacin da yake magana in kai aure ce falejit tahid fi dalbil halali fa illa bijid fal mutashabih, sai in mutun ya aure ta ƙoƙari a wajen neman halak, to in bai samu halak ba sai samu mai dan kura kura. To sai malaman mu suka ce to mai ɗan kura kuran nan shine ka karɓi kuɗin aiki ka ci ba kai aikin ba. Yanzu kaman kai tela ka karɓi kuɗin ɗinkin ka cinye ba kai ɗinkin ba, ko kai mai aikin furnitures ka karɓi kuɗin ka cinye baka gama aikin ba. Wannan shine almutashabi, domin ka iya cinye kuɗin ka mutu baka yi aikin ba. To kaga akwai matsala. Yanzu wannan muna ɗauka shi wani laifi? Ba wanda yake ɗauka wani abin laifi. To shi yasa na sha faɗa wa masu sana'ar hannu, na ce da Allah in kun matsu ku ce mashi ba ni rance, ka ga rance ka karɓa. Kai a matsayinka na tela kana so ka siyo zare, kana so ka yi ɗan sabis ɗin keke, ba kuɗi. To sai ya kawo ɗinki kai ka caje shi 5,000, sai ka ce to ranta mun 2,000. Kaga yanzu bashi ka ci, ko ka mutu sai a biya, tunda baka fara aiki ba, ina kai ina cin kuɗin aiki misali. To kaga nan sai ke cewa ayi wara'i daga barin ashubuhat, duk abin da yake shubaha mutum ya ga cewa ya nisance shi. Wato bayan Allah ko ga addinin nan yana da sauƙi kuma yana da wahala. Na akar Allah.
Na fahimta bayanan malam na tela ko mai kwanta ko duk mai
Mai sana'ar hannu.
Na ka fara cinye kuɗin kafin ka gama aiki.
Eh.
Cinye kuɗin baka aiki ba.
A'a, ai karɓan ma baka karɓa. Abinda malaman mu suka togace, suka ce akwai zarfa zaman da zarfa makan. Yanzu mota da zaka hawo asali kaka da mai mota sai ya kai ka, shine asali. To amma kuma rayuwa ta canza. Yanzu wani zai iya hawa ana sauka ya gudu, bai biya ba. To a nan sai malamai suka ce babu laifi a caje kuɗin a karɓe su shiga. Amma in mota ta samu matsala to sai a duba a ga tafiyar da aka yi yanzu ya kamata ya ci nawa direban. To sai ya ɗauki wannan kuɗin sai ba ku sauran ku wata mota ku tafi. Saboda wani zai iya hawa ya kuma ni ga nawa ne. Akwai lokacin da za mu yi wata tafiya, wala wani dattijo da kamala da komai ya shiga mota, wannan wajen shekara sama wajen 30, kawai ga kamala, kwanda sana cewa dattijo ka kuɗi, sai ce zai bayar. Muna wuce wajen Daura kawai sai ce a tsaya, a tsaya, kawai sai ya sauka ya kama ana ba ka ba da kuɗi ba, ko yau bai kawai ya tafi sa. Eh, to kaga wannan fi sabila ba daidai ba ne.
Har yanzu a wannan munasaba.
Eh.
Kamar masu kwanci ko abin suke sau da yawa idan su ba mutum aiki a za a ba su aiki a kan 100,000 misali, amma sai an daidaita yadda ya karɓi kuɗin saboda aiki zai iya zagayewa shekara biyu amma duk abin da kawai za a yi maka aiki.
Eh. Wannan matsalar liman tana da nisa, kama cinye lokacin karatu ba. Akwai gaban nan ku saurara, wannan gaban tana da muhimmanci ku fahimce ta.
Na'am.
Nan da ya ce wa qasrul imani ala tasdiqi, wato takaita imani a bisa gaskatawa kawai, wa ikhrajul amali min al imani bil kulliya, kuma a ce an cire imani, wato an cire ayyuka daga imani gabaki ɗaya, sai ce tafriqun mazmumun. Wannan sakaci ne abin zargi, wannan aqida ce ta me, ta murji'a. Su murji'a suna cewa aiki kwata-kwata bai cikin imani, imani kawai itiqadun bil qalbi kawai shikenan. To wannan wato ainihin kasa kai iri gona ne. Sannan sai ce wa idkhal jamil amali fi asal imani, to kuma ka ce ka saka duka ayyukan ibada a cikin asalin imani, shi kuma wannan ifratun madmumun, shi ma kuma wuce gona da iri, da kuma wannan aqida ce ta mu'tazila. Su mu'tazila aqidar su duk wani aiki na ibada, duk wani barin sabo, to asalin imani ne.
To wannan wuce gona da iri ne. A'a, za mu ce shi jigon imani shi ne abin da muka faɗa. Wannan abubuwa na wajiban kamar yadda wancan gabatar abin nan. Amma ba za mu ce dukkan imani asalin wato dukkan ayyuka asalin imani ba ne ba. Don shi yasa su Mu'tazila da kuma Qadariyya suke ta to in kai sako dole Allah ya ma azaba. In kuma Allah bai ma azaba ba to ya karya alƙawari. Don su a wajen su wato duk wani aiki, duk motsi, aswakin nan yana cikin asalin imani. In baka yi shi ba imani ka samu tangarda. To shaki da musulunci za ta kasance haka. To shi ya sanya sai ya ce wal haqq wasatun bainal ghali fihi wal jafi anhu. Gaskiya tana nan tsakanin wato wanda suka wuce gona da iri da kuma da suka kasa kai iri gona. Kenan za mu ce wato kamala ce ta imani aikata abubuwan nan da aka ce ayi kaza ayi kaza, amma ba shine asalin imani ba, domin asalin imani shine iman da wannan jigajigan imanin nan guda shida. In kai iman da su to ka samu asalin imani. Don mutum zai iya yiwuwa bai ma yi ibada ko ɗaya ba kuma Allah shiga da shi aljanna saboda yayi imani da su. Ina fata an gane.
نعم.
To kun ga kenan muna tsakanin aqida ta Murji'a da Mu'tazila, mun zamo alifin tsakiya. Kenan ayyuka na awamir daga cikin kamalul iman ne, ba asalin imani ba. To na'am.
ومن أثرية العقيدة الأثرية في مصطلحاتها، وذلك باعتماد ألفاظ الكتاب والسنة ومصطلحاتهما عند تقرير مسائل الاعتقاد وأصول الدين، والتعبير بها عن المعاني الشرعية وفق لغة القرآن وبيان الرسول صلى الله عليه وسلم. فإن الأحسن في هذا الباب مراعاة ألفاظ النصوص، فيثبت ما أثبته الله ورسوله باللفظ الذي أثبته، وينفي ما نفاه الله ورسوله كما نفاه، مجانبة لكلام أهل الأهواء، ومفارقة لمصطلحات المتفلسفة بالآراء، وإيثارا لمرجعية أهل السنة وكتبهم ومقالاتهم، وتعويلا على اتفاقهم وإجماعهم، وتلقيا عن أشياء.
Wato mun san mustalah shine wani salo da malamai suke yi wa fanni na kaza kaza. Misali yanzu kawai larabci kace mursal shine wanda aka aiko, amma wajen malaman hadisi in kace al-mursal shine hadisin da aka isqadin ainihin sahabi. In kace at-tajwidu shine kyautata abu, amma wajen malaman karatun Qur'ani shine inganta abin da da sauransu. To aqida tana da musalahat. To sai yake cewa shi athariya a wajen musalahat yana kasancewa ne a dogara a bisa lafuzzan da suka zo a cikin Alƙur'ani da hadisi da kuma islahin da suka yi a wajen tabbatar da masail na aƙida da kuma tushen aƙida, ma'ana kalmomin da suka zo a Ƙur'ani ko hadisi a wajen fayyace aƙida, to wannan su ne za a tsaya a kansu. Wata abiri biha an ma'ani shar'iyya, kuma da su ne za a yi bayani na ma'anoni na shari'a. Mu ya ce gwargwadon wato yadda lugar Alƙur'ani da bayani ma'aikin sallam suka tabbatar. Yace domin abu mafi kyau a wannan babi shine la'akari da lafuzza da kuma nassoshi, ya zama mutum ya tabbatar da abin da Allah ya tabbatar da manzo sallam a cikin lafazi, wato mutum ya zama ya tabbatar da shi, kuma ya kore duk abin da Allah da manzo ya zama sun kore shi. Me yasa mutum zai haka? Domin nisanta ga maganganun ma'abota son zuciya, kuma domin ya rabu da wanda suke istilahi na falsafa da kuma ra'ayoyi, kuma domin ya fifita wato ainihin wato hujjoji na Ahlus sunna wanda suke cikin littattafansu da kuma kalolinsu, kuma domin ya dogara a bisa ittifaƙinsu da kuma haɗuwarsu, kuma ya zamo ya cirato daga malamansu tabbatattu, wato tabbatattu daga cikin shehunansu da kuma wato ya karɓo daga shehunansu da kuma kafaffu a cikin ilimi na daga malamansu. Ma'ana hatta abin da za mu yi amfani da shi a wajen tabbatar da abubuwa na imani, to zama abin da hadisi ya zo da shi. Yanzu ka samu wasu sai a zo a ce hadisin Jibril da ya ce aka tambayi manzon Allah cewa menene musulunci ya faɗa, menene imani ya faɗa, sannan menene ihsani ya faɗa. Kun ga an ambaci al-islamu da al-iman da kuma al-ihsan. To akwai wanda su kuma irin ƴan ba na iya sai a ce to ai ba a nan abin ya tsaya ba, Yanzu akwai islamul islam, islamul iman, islamul ihsan, imanul islam, imanul iman, imanul ihsan, ihsanul islam, har duk a zo a rikikita ka, kar sai ina ake so a kai ka. To islahin da sahabbai suka tsaya a nan, kai ma ka tsaya nan ya ishe ka. Duka huta da wani rikici. Allah shi. To ci gaba.
ومن أثرية العقيدة توقيفية العبادة، وذلك بالتأكيد على كون العبادة توقيفية وسد ذرائع الابتداع والإحداث
في الدين.
والإحداث في الدين ورد جميع ما خالف سنة سيد الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم. فمستند المشروعية أبدا هو موافقة الشريعة المطهرة بفهم الصحابة البررة وأهل الحديث المهرة وتطبيقهم، ومن أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. والأسوة الحسنة لهذه الأمة هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا صحت سنته بلا معارض فلا يحل لأحد ردها لقول أحد من الخلق. قال سبحانه: فليحذر الذين يخالفون.
Nan kuga yake cewa idan sunnarsa ta tabbata bila mu'arid, al-mu'arid ya hatamil an yakuna hadithan. Akwai abin da zai zamo ya zo a sunna a hadisi, amma sai a samu wani mu'arid kuma hadisi ne. Misali, akwai hadisin da yake cewa laysa fil mali haqqun siwa zakah, wani kuma sai ce inna fil mali la haqqan siwa zakah. Kaga wannan zama kamar mu'arid na wancan a zahiri, to amma kaga malamai suka hada hancin hadisi suka ce ba wata matsala, babu itirazi a nan. Misali, wancan hadisi da ya ce babu wani haƙƙi a cikin dukiya in banda zakka, ma'ana haƙƙi na wajibi. Hadisin kuma da ya ce akwai wani haƙƙi a cikin dukiya banda zakka, kenan haƙƙi na musabanci. Kaga shikenan ba wani abin nan. Kaga yanzu in ka ɗauki ɗaya kace akwai wani, kace wato babu wani haƙƙi a cikin dukiya banda zakka, kenan an datse duk wani taimako, duk wani ihsani kenan ba za a yi ba in bai ba zakka ba. To kaga wancan hadisi sai nuna a'a akwai, amma a matsayin misali musahabbanci. Ko kuma ka samu hadisi ya ce kaza, to amma kuma kila hadisi dai na farko farko wani hadisi da ya zo kuma sai ya soki wannan. Misali, farkon musulunci idan mutum ya wankan gawa dole ya zama yayi wanka, in ka ɗauki gawa dole sai ka yi alwala, daga baya kuma aka soke. Kaga wannan hadisi na farko sa mu'arid. Duk da irin wannan misalai suna da yawa.
نعم. فإذا صح بلا معارفة، فقال سبحانه: فلهذا الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ومن أثرية العقيدة تمام العناية بعلومها العينية، وذلك
Kun ga nan yana daga cikin asariya, wato cikar kulawa da ilimin mukan aqidan nan fa na dole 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 kaga cewa kai wannan.
وذلك بالتفريق لدى دراستها بين معرفة ضوابطها وحدودها الخارجية التي تحمي جناب التوحيد من ابتداء المبتدئين، وترد انحرافات الضالين، وذلك من جنس رد البدع الكلامية والفلسفية، وخوض المعارك والمناظرات مع أهل المقالات الردية، فإن العلم بها من فروض الكفايات وهو على المتخصصين. وبين علوم العقيدة ومعارفها وقضاياها العينية المتعلقة بمعرفة الله تعالى وتعظيمه، مع التحقق بقول القلب واللسان وعمل القلب والجوارح بالإيمان، إذ الغاية العظمى هي تحقيق توحيد الربوبية والألوهية والأسماء والصفات علما وعملا وسلوكا وأخلاقا وفكرا وجهادا.
Wannan gabar tana buƙatar kila sai an yi ƙarin bayani. Ko ga kita daga cikin asariyatul aqida tamamul inayati bi ulumi al ainiyya, wato ya zamo an kula sosai a bisa ilimin mukanta na dole. To sai ya ce wa zalika, wannan yana kasancewa bitafriqi, wato ta yadda zaka bambance lada dirasati a lokacin da zaka karanta ilimin aqida. To sai ka tantance ka bambance baina ma'rifati dawabitiha wa hududiha al-kharijiyya, wato sai ka bambance tsakanin ka'idodinta da kuma haddodinta na waje, allati tami janibat tauhid, wacce za ta kiyaye ta kare janibin tauhidi Min ibtida'il mubtadi'in, daga ainihin kirkiran masu kirkira, wa taruddun hirafatid dalin, kuma wannan ya zama ya mai da martani a bisa karkacewar batattu. Sai ce wa zalika min jinsi raddi libida'il kalamiyya wal falsafiyya, wannan ya kasance jinsi ne na mai da martani akan bid'a ta masu ilmul kalam da kuma falsafa, wa khawdil ma'arik wal munazarat, da kuma kutsawa a cikin gwagwarmaya ɗauki ba daɗi na ainihin tattaunawa mal maqalatar radiya, tare da ma'abuta maganganu wanda suke ainihin koma da baya. Sai ce to fa innal ilma biha min furudul kifayat, to wannan ka san wannan ilimin fardu kifaya ne, huwa al mutakhassisin, kuma wannan ga wanda suka samu takhassisi. Abin da yake so ya ce mana a nan, kun san ilimin aqida, mutaakhiruna sai suka nuna wai ba za ka san ilimin aqida ba, akwai wasu ka'idodi da suka yi wanda sai ka san su, tunda su in ka duba galibi ahlul kalam asha'ira su abin da suke ta ƙoƙari kawai tabbatar da wujudillah, ba za ka yi suna maganan isbatul uluhiyya sai dai wujudillah. To misali akwai abin da zaka suna cewa dalilu iftiraq, dalilu menene al-ijtima, menene al-ardu, haka dai abubuwa ne wanda sai ka san wannan, ka san wannan, ka san wannan, sannan ka iya tabbatar da samuwar Allah. To shine malam a nan yake nuna mana shi ilimin aqida kala biyu ne. Kenan wata da'ifa a cikin musulmi ta san wannan ilimin na jadal, wanda idan tattaunawa ta kama to za su iya fuskantar wa'ancan. Kun ji a kwanan nan ai akwai wani da ya tattaunawa da wani mai kore samuwar Allah, ina ji kwa Indiya ne, ya tattauna da shi a amamul jamahir, kuma Allah ya sa ya ƙure shi. To karanta wannan abubuwan ka fahimce su, to wannan bai zamo fardu ainin ba, domin kowane ilimi akwai wanda suka cancanci su ba shi kariya daga mabarnata, amma ba za a ce kowa sai ya samu wannan ilimin ba. Yanzu misali daga cikin sharri akwai littattafai da an yi su da turanci har da larabci yanzu ana yin su, wanda ana so a kore maka samuwar Allah, sai a nuna maka wai yanzu ka kalle da duniyar nan take. Na farko yanzu kai ka gamsu duk ƴan adam da dabbobin nan Allah ne ya halice su, ɗaya kenan. To in har Allah ya halice su, to har yanzu yana nan ko baya nan? Sannan kuma idan yana nan, to yana da iko ko baya da iko? Idan yana da iko, yana tausayi ko baya da tausayi? Sai su ce maka yanzu duniyan nan sai mai ƙarfi ya zo sai ya danne mara ƙarfi. Yanzu kamar kidnappers nan za su zo su haɗa mutane su harbe su, su kwashe kuɗinsu. To kuma duk Allah ne ya halicce su. To yanzu Allah nan da ya halicce su duk ya yarda bayansa ne yana son su? In ya yarda yana son su, to me yasa bai hana wannan su ci wa'annan ba? Ko iko ne baya da shi ya hana wa'annan? Ko yana da iko amma tausayi ne baya da shi? Haka za a dinga yi maka wasa da hankali. To wanda yake bai san aqidan musulunci ba, sai a so masa saka masa shakku a cikin zuciya. Ina jin ku taba jin wata kissa mashahuriya, wani wanda yake abin da mulhidi yana koyar da yara. Kun san irin haukan da muke mu ɗebi ƴaƴanmu musulmi a ba arna suna karantarwa. Sai wani yake cewa wai yanzu ana cewa wai akwai Allah, akwai wani yake tambayar yara, yanzu ku dan Allah waye taba ganin Allah a cikin ku? Suka yi shiru. Waye taba jin ƙanshin sa? Babu. Waye taba jin motsin sa? Babu. Waye taba ɗanɗana shi yaji? Babu. Waye taba taba shi? Babu. To ai duk abin da hawas guda biyar baka iya ganin sa, kunnen ka bai jin motsin sa, baka jin ƙanshin sa, baka jin ɗanɗanon sa, ba za ka yi taba shi, babu shi. Ikon Allah a bisa fitar da Allah ya yi ma ‘yan adam, yana rufe baki sai wani yaro ya ɗaga hannu ya ce, Allah gafarta malam, kana da hankali? Shagware daga sai ai shi yasa ma nake magana. Sai ce to dan Allah ka nuna mana hankalinka mu gani, ko mu taba ko mu ji kanshin sa ko mu shafa. In ko baka yi ba to baka da hankali. Fa buhital ladhi kafar. Kaga dole ya shiru. Ya daina da hankali, amma bai isa ya ce yanzu ga hankali naka ɗanɗana ka ji ɗanɗanansa ba, ko ka ji ƙanshinsa, ko ka taɓa shi, ko abu da ya kama da haka. To a nan yana so ya nuna mana ilimin kare aƙida akwai na mutakhassisuna, wanda su dole su karanta wannan, idan wani barnaci ya zo to za su iya taka masa burki da hujjoji irin nasa da hankali. To wannan Shine yake ta to wannan yana ga mutakassisuna. Sai sannan a bambance wa baina ulumil aqida wa ma'arifaha wa qadaha al-ainiyya. Dole mutum ya bambance a tsakanin wancan ilimi da kuma ilimin aqida da saninta da hukunce-hukuncenta wanda suke na dole, al-muta'alliqati bi ma'rifatillahi ta'ala wa ta'zimi, wanda suke da alaka da sanin Allah da kuma wato ainihin girmama shi, kuma tare da tabbatar da wato ainihin tabbatarwa a faɗe da kuma ainihin a zuciya da kuma aiki wanda yake ainihin na gabbai. Ma'ana bambance tsakanin wancan da kuma mu yanzu abin da muke so a nuna a tabbatar mana akwai mana rububiyar Allah da uluhiyarsa da abin da ya wajaba ga Allah da abin da ya koru ga Allah da abin da ya zamo ya halatta ga Allah. Mu yanzu shine abin da muke buƙata, ko ba haka ba? Amma yanzu a ce kowanne mu sai ilimin da zai iya tattauna da irin wancan, ai kaga ba abin da zai iya wa ba ne. To shine yake cewa to babban mace tsakanin wancan da wannan, amma dai dukan su lalle musulmi su koya. Wancan fardu kifaya, wannan kuma fardu ain. To gashi mun ce ƙarfe 6 za mu tashi. Kun ga to babban magana. Shafi nawa muka yi?
15.
Mu masu na ba mu 15 ba, ai ba mu yi muƙaddima ba. Daga 9 muka fara. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, shafi 6 muka yi, ina ta kila muka yi 20. To yanzu abinda za mu yi, mu ƙara mu je saniyan shimuliya. Mu ɗan rarrafa sai mu je shimuliya sai mu tashi da nan.
نعم. ومن أثرية العقيدة محبة السلف الصالح أجمعين.
Kenan yana daga cikin aƙidar musulunci. Dole ne mu ji a cikin zukatanmu muna son marigaya managarta. Tun daga kan sahabban ma'aikin sallan mu ji muna son su 100%, tabi'an nan mu ji muna son su 100%, domin wajibi ne ka so abin da Allah yake so. Dole ne ka so abin da ma'aikin sallan yake so. Yawa kuma ka ki abin da suke ki, wannan yana daga cikin jigon imani. Na'am.
قال تعالى: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
To kun ga wannan aya jigo ce a bisa wannan abu da aka faɗa. Allah da ya faɗi sahabbai yabo gare su, to sai ce wanda suka zo bayan sahabbai ga abin da suke faɗa, suna ce Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma ƴan uwanmu wanda suka rigaye mu da imani, kuma Allah kada ka sa kiyayya ko ta kullata ga wanda suka yi imani, Allah kai ne mai yawan nan gwamnati mai yawan jin kai. Ma'ana kenan mu dinga yi wa magabata addu'a Allah gafarta musu. Wannan aqida ce ainihin ta zama wajibi gare mu.
وشعار أهل السنة التردي عن أصحاب نبينا أجمعين.
To kaga wannan shine gaba. Aqidan Ahlus sunna shine nema yarda ga sahabban manzo alaihi salam kakaf ba togaciya. Duk wanda yake sahabi ne to za mu ce radiyallahu anhu. Kullum muna so masa Allah ya yarda da shi. Wannan aqida ce ta zama wajibi in dai kana so ka zama musulmin kirki.
نعم.
Na'am.
ومحبة علماء السلف من السابقين وتابعيهم من أهل العلم والدين.
Yawa da kuma son duka malamai magabata wanda suka zama sun gabata irin su Imam Malik na Imam Shafi, duk mu ji muna son waɗannan malaman, saboda in ba dan abin da suka yi ba wallahi musulunci ba zai zo mana ba. Albarkacin abin da suka yi ne muke mora. Da ba su rubuta su karantar ba to muna nan mu da dabbobi ba mu da bambanci. Wanda ya maka wannan dole kai masa addu'a kuma ka so shi.
نعم. فلا يذكرون إلا بالجميل.
Yawwa, kada a ambace su sai da kyakkyawan abu. Shi yasa wani ya zo yake magana ga Imam Ahmad. Imam Ahmad, me zaka ce tsakanin yaƙin da aka yi na Jamal da kuma Siffin? Sai ce kaga wannan jina ne wanda Allah tsarkake hannuwanmu daga gare su, kada mu daudar da harsunan mu akan su, ba mu ruwan mu. Yace tilka ummatun qad khalat la ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Shikenan. Na'am.
ومن ذكرهم بسوء فهو على غير السبيل.
To kaji.
قال تعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. ومن المحبة الواجبة محبة أهل بيته صلى الله عليه وسلم.
Yana daga cikin so na wajibi son iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaji dole duk iyalan gidansa alaihi salam kana son su.
وموالاتهم.
Wa muwaddatahum, kuma ka jibince su, kuma kana ƙaunar su, dole ka ji wannan.
قال تعالى: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. ومن أثرية العقيدة التثبت عند إطلاق الأحكام عامة.
To wannan gaba ita ma tana da muhimmanci. Daga cikin athariya ta aqida shine kaffa kaffa a wajen sakin hukunce hukunce na gama gari. Dole harshen kai zama ya kaffa kaffa. Kamar yaya?
وتمام الاحتياط والتحفظ من تكفير وتبديع المخالف من أهل القبلة.
Yace daga cikin cikar wannan, wato daga cikin cikar wannan shine mutum yayi kaffa kaffa, yayi tahaffuzi daga kafirta ko bid'antar da wani wanda ya saba daga cikin ahlul qibla.
والعوام من أهل الملة.
Yawa, da kuma wanda suke gama gari, babu wanda suke babu ta milla.
فضلا عن علماء أهل السنة.
Na'am, ballantana kuma malaman Ahlus sunna.
وذلك عند التأويل والاشتباه.
Wal ishtiba, wannan yayin tawili ko kuma wani abu mai rikici. Wato mu fahimta ba komai ba ne ya fito karara, ko da yake ya kamata mu je ƙarshen abin dai.
أو الجهل والغفلة.
Ko jahilci ko kuma gafla.
والتفريق بين القول وقائله.
Kuma kaga dole abu mace tsakanin magana da mai faɗar magana.
والفعل وفاعله.
Kuma abu mace tsakanin aiki da wanda ya aiki.
فمن تلبس بكفر أو بدعة أو فسق لم يحكم عليه به في الدنيا حتى تتحقق شروط إجراء الأحكام وتنتفي موانعه. وعصاة الموحدين أمرهم إلى الله في الآخرة، إن شاء عذبهم بعدله وإن شاء غفر لهم بفضله.
To kun ga yake ta faman talabbasa bi kufrin, duk mutumin da ya zamo ya cakudu da kafirci, aw bid'atin ko wata bid'a, aw fisqi ko wani fasikanci, lam yuhkam alaihi bihi fi dunya, ba za a yi masa hukunci da wannan a duniya ba. Sai yake cewa hatta ta taqqaqa ash-shurut ko Shuruɗu ijra'il ahkam, har sai sharuɗan gudanar da hukunci sun tabbata, watan tafi mawani'uhu, kuma abin da zai hana su ma ya zama sun koru.
شروط إجراء الأحكام.
Abinda yake so ya ce mana a nan, kun ga ya ce dole a bambance tsakanin magana wato da wanda ya faɗe ta, da kuma aiki da wanda ya aikata shi. Abinda malamai suke cewa a nan, wato mutum zai iya faɗa wa kafirci, kafirci bai faɗa masa ba. Zai iya faɗa wa fasikanci, fasikanci bai faɗa masa ba. Ma'anan wannan magana shine, akwai mutumin da zai furta kalmar kafirci amma ba za ka yi kafirta shi ba. Me yasa? Saboda ta yiwu akwai jahilci, bai san wannan kalmar za ta fitar da mutum daga addini ba. Ko kuma ya aikata aiki na ridda, bai san wannan aiki na fitarwa daga addinin musulunci ba. Ko ya aikata wani aiki da zai iya zama fasiki, bai san wannan aikin yana mai da mutum ya zama fasiki ba. To sai suka ce a nan akwai nusus da suka nuna haka. Daga cikin abin da suke buga misali, akwai sababbin musulunci da manzo Allah ya fita da su ran da aka buɗe Makka, da aka nufi yaƙin Hunaini. Kun ga da aka fita sai suka ga mushrikan Larabawa sun samu wata bishiya da suke rataye ta kubba da masu domin neman sa'a. Sai suka ce, ya ma'aikin Allah, ka sanya mana bishiya mai maratayai kamar yadda wannan su ma suke da tasu, ma'ana ka ayyana mana wata bishiya ma mu nemi sa'a da ita. Kun ga sai manzo alaihi salami ya ce, Allahu akbar, inna hasunan qultum wallazi nafsi biyadihi kama qala banu isra'ila li Musa ij'alna ila kama lahum aliha. Yace tarihi shi ke maimaita kansa. Kun faɗi irin abin da mutanen Musa suka faɗa ma, suka ce ij'alna ilaha kama lahum aliha. Kun ga wannan kalma ce ta ridda. Amma manzo alaihi salam bai ce masu sun kafirta ba, saboda me rannan wasu suka shigo musulunci ba su san menene musulunci ya tanada na hani ko umarnin abubuwa da yawa ba. Ga wancan mutum da ya ce in ya mutu a ƙone shi, to kansa wata a shekar iska wata a zuba a ruwa, don in Allah ya iya samun dama ya kama shi to zai masa azaba da bai mone ba. In kana kudura kafirci ne. To amma kun ga Allah sai ya sa bayan ya mutu an zartar da abin da aka zartar, ya sa mala'iku suka tara tokarsa ta tudu da ta ruwa, aka tada shi sai ga mutum gaban Allah.
Yace ma hamalaka ala hadha, ya ce kashe tuka ya rabu, ya ce idza faqad gafartu laka. Kun ga a nan ba a yi masa hukunci ya kafirta ba saboda jahilci. To haka nan su da baka, in mutum ya su da baka ya faɗi kalmar kafirci, ba za a ce ya kafirta ba, ko kuma ya zama an tilasta masa, nan ma ba zai kafirta ba. To shi yasa ake cewa a nan dole a bambance tsakanin aiki da mai yin aiki. In mutum ya kalmar ridda, sai an zaunar da shi an nuna masa wannan kalma ta ridda ce saboda dalili kaza dalili kaza, saboda ka lallai ka janye, an baka kwana kaza. Idan ya ki janyewa, a zo a ja kunna sau ɗaya sau biyu, in ya ki janyewa alƙali yanke masa hukuncin kisa. Haka nan idan aiki ne. To wannan shine ƙa'ida ta addini, ba wai daga mutum ya aikin ba a ce ai ya shigo hannu ya kafirta. Ya ka buɗe wannan hanya ba wanda zai zauna lafiya. Sannan akwai wanda za ka yi masa laƙabi cewa wani ɗan bid'a ne, amma akwai wanda za ka ce masa ya yi bid'a amma ba za ka ce masa ɗan bid'a ba. Wanda za ka ce masa ɗan bid'a ita yake kuma yana kira zuwa gare ta, wannan ba ka da laifi ka ce masa wani ɗan bid'a ne. Wato alhamdulillah za ka ga wallahi daga cikin littattafan musulunci ba littattafan da suke kaffa kaffa a wurin kare wato aƙidar mutum da addinin sai littattafan Ahlus sunna. Amma yanzu wani kawai saboda ka bata masa ya ce maƙiyin annabi. Wannan kalmar ta yi nauyi gaba ga Allah gobe alkiyama. Ka ce mutum maƙiyin annabi, don Allah da me za ka kare kanka gaban Allah? Zuciyarsa kashe gaba ya san manzon Allah, ko shi ya furta ƙarshe ma shi abin da yake ƙoƙari biyayya ga manzon Allah. Kai wani abu ne kake wanda bai tabbata bisa addini ba, ya ce kada a yi, kai kuma a zatanka ilimi ne, a zatanka daidai ne. To maimakon ma kawai ka ce wane ya kore nasi kaza, kawai sai ka ce wai maƙiyin annabi ne. Wannan kalma ba kalama ba ce. Wani abin da ya bani sha'awa, wanda daga cikin malaman Kano, wallahi ya burge ni, dan ɗariƙar Tijjaniya ne amma mai ilimi ne, mutumin kirki. Wata ran yana wani program a gidan rediyo akan Maulidi, sai wani ya bugo waya, sai yake cewa malam wallahi mun ji daɗi da kuke program irin kuɗin nan, ba haka nan a dinga ba da dama ga makiya annabi ba. Wallahi sai ya datse shi ce kai ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Ya ce yanzu idan ka ce mutum maƙiyin manzan Allah, Allah ya ta tsaye ka, ka shiga zuciyarsa, ka san ba ya san annabi. Ya ce wannan magana ta yi nauyi. To amma haka kawai sai ka ce ai wannan maƙiyin annabi ne, wannan ya zagi annabi, wato abu zai baka haushi. Zagi, ya zagi annabi. Kuma in ka bibiya sai ka ga cewa kawai shi ne yake shirmensa, magana ta yi gabas shi ya yi yamma. Na buga misalai da yawa akan irin wannan, gaskiya babu lokaci, kawai sai dai mu tsaya akan nan. To ƴan uwa, alhamdulillah kun ga yadda yanayin abin namu ya kasance. Mu da so muke mai littafi ne daga farko har ƙarshe. To amma kun ga yadda yanayin usulubin karatun ya kasance, kuma kun ga yadda lokaci ya yi mana. Yanzu a cikin minti ɗaya biyu kuna da wata shawara da za ku ba mu? Ni dai abin da na tsara mu yi littafin nan ga baki ɗaya insha Allah ta'ala don amfani mu. Akwai muhimman abubuwa wanda suna ga muna da buƙatar su kamar yadda na ce. To amma kuma yanayin kwanakin ne da kuma lokacin. Na'am.
Ina shawara ta mai da karatun nan ƙarfe 3 na shi ne ko da aka yi sai a yi sai a
Na'am. To limamin masallaci ya ce yana ganin a mai da karatun nan ƙarfe 3 na yamma, daga nan kuma sai a ɗora. Wannan la'ayin liman ne ba karɓarsa muka yi ba, sai mun ji sauran ayyuka. Gwani Musa, a tsaya Malam Mahmud ya riga ka. To, Gwani Musa.
A kan wakala ni shawara yadda ake tafiyar da karatun nan haka yayi.
To. To.
In Allah ya sa an sauke falillahi alhamdu.
To.
In Allah ya sa ba a sauke ba, a haka dai da ake tafiyar da shi ana fahimta.
To.
Gara mu fahimci ɗan kaɗan ɗin ko da ba a kammala littafin gaba ɗaya.
To ga ra'ayin Gwani Musa. Na'am, Malam Ibrahim. A fara ƙarfe 3, Malam Tahir. To bari na faɗi abin da ke so dama ni na faɗa. Na farko kun ga za mu yi gobe, insha Allah. To a ajandan mu akwai Asabar. To matsala ita ce Asabar ɗin nan mai zuwa shine karatunmu na gidan Professor Sani na ƙarshen wannan zangon. Kuma dole muna haɗuwa, babban malamin da namu hafizahullahu ta'ala yana mana gwalagwalan kalmomin na abin da za mu fuskanta a watan tafsirin Ramadana da abubuwa da za mu yi ainihin tsarabobi gaskiya tattare da su. To wannan karatu ba na so ko zazzaɓi nake, in dai zan iya tuka mota to sai na je, ba na da fashin wannan karatu gaskiya. To saboda haka kenan Asabar ba za ta shigo ba. Ta in mun fara tun 10 safe sai kusan 10 dare muke tashi. To kun ga yanzu ashe magana Malam Mahmud da ta Malam Idris ba ai laifi ba. In dai har mu karatun can namu fa 10 muke farawa, ga aran ma na ɗaya daga cikin ɗaliban ne. 10 mun yi latti 10:30 da safe. Amma ina tabbatar muku in muka fara karatun nan sai an kira azhar. An kira azhar a je a yi sallah sai mu zo mu ɗora. Mu yi ta yi har sai wajen 1:30 ko 2 an gama abinci. Ana cin abinci sai a dawo sai a ɗora sai an kira la'asar. Ana yin la'asar kuma za a ɗora sai wajen ƙarfe 5:30. To sai a ɗan ba da raha kamar minti 30 magarba na yi, ana yin magarba in muka zauna isha'i ma ba a masallaci muke yi ba. Ta yan masallaci daban tamu daban, sai mun ƙara wajen minti 40 akan sallar mutanen masallaci. Sannan mu ma mu yi tamu mu taho. To kun gani a wuni karatun da muke yi a wuni ɗaya. To abin da nake so na ce dama shine ko dai kamar yadda gwani Musa ya ce, tunda shawarai muke yi, mu tafi a hankali yadda kowa zai fahimta. In Allah ya kai mu bayan azumi, to sai mu ayyana waɗansu satuttukan mu ci gaba har dai mu ga cewa insha Allah mun kai ƙarshen wannan littafin. In ma tsakanin azumi da babbar sallah bai sa mu kammala ba, to ai dan bayan sallah ma muna dan hutu, nan ma sai mu samu wasu ƴan kwanakin dai mu ɗora mu ɗora har mu je ƙarshe. In kuma mu yi ɗan wuta-wutar, duk dai ba laifi, tunda na ɗauka duk nan alhamdulillah ɗalibai ne, wasu abubuwan ma ba sai an fassara muku ba. So ni dai duk yadda kuka zaɓa insha Allah za mu tafi a haka. Eh? A ɗaya ya yi nauyi, shehi ya ce ƙarfe 1 ya yi nauyi ɗaya, na'am. Eh, yawwa, magana ka ta yi kyau. Yanzu ba Asabar, in shawarar ku ta yanke, sati mai zuwa mu dawo mu sake Laraba da Alhamis. To ni ba da matsala. Sai mu sake dawowa rana ita yau da rana ita gobe. Kun ga mun ƙara wata Laraba da Alhamis da insha Allah.
Ni ma na shawara da kuma Malam Musa.
To,
Cewa da wuta wuta ɗin nan.
Eh,
Gara masu ai ko da ɗalibai ne ya sa fahimta karatu ba iya fassara ba.
Gaskiya ne.
Wasu kawai daban wanda suke za a rinka zuwa da su wanda ba sa kan doron abu.
Gaskiya ne.
Ina ganin kada na sauri a ɗauke shi a hankali.
To shi kenan. To yanzu kun ga mun ce za mu ƙara Laraba mai zuwa da Alhamis mai zuwa. To tun da haka ne akwai lalura sai mun fara 3 gobe? Liman. Jumhur, ni abin da ba na so masu ra'ayin su zama kaɗan, wanda ba sa ra'ayin da yawa kuma su gudu su ki zuwa, shi ne abin da ba na so kawai.
Ra'ayin mu na raunana ne. Kuma galibi muka faɗa sai mu ga mun samu magoya baya. Mu bar shi hudunmu da muke farawa bayan la'asar. Gobe tunda za a dawo wani satin.
To mu ce 4:30 dai, tunda hudun bai yiwuwa daidai. Yau kama faɗa abin da ba mu iya tabbakawa. Kun ga shi kansa muktarin 4 daidai za a kira, ko mu wasu sun yi la'asar daga can sannan su taho nan. So mu dai ƙoƙari 4:30 shaf mu soma, 6 ta yi mu tashi. In Allah ya kai mu Talata a Laraba da Alhamis masu zuwa shi ma mu yi. Abinda muka yin to sai mu gani muna da wani ragowar lokaci babu sai mu tura bayan azumi insha Allah ta'ala. To Allah ya sa mu dace. Kuma don Allah kamar yadda na faɗa, wannan mas'ala ce ni dai na faɗa muku ba malamin ku ba ne ba, jagoran zama ne. Yawa ni jagoran zama ne, tattauna muke. Duk wata gaba ma da za a zo, alhamdulillah muna da daktoci, malamai, limamai. Don Allah ina so ku dinga abin nan musahama a ciki. A dinga musahama a cikin wannan al'amarin, ba ni kadai ba ne ba. Dan yanzu ka yi mamaki wata ranan kawai in dawo ɗaya daga cikin limamin mu ne ma ku ga na zauna nan in ce ya ci mana gaba. Yawa ba wani abin mamaki ba ne. Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.